Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da mu da kuma ikon dawowa a cikin labaran namu na hantsi da Allah ya bamu. Inda za mu karanto muku cikakkun labaran duniya. Daga ni naku mai karantowa Ismail M. Jafar. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi domin jin cikakkun labaran dalla-dalla na ranar yau Alhamis, 7 ga watan 12 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran namu na hantsi dalla-dalla. A cikin labaran za a ji cewa Allah ya karɓi ran rayuwar yarinyar nan Asma'u Sani da ta sha fama da jinya a jihar Kano. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce Tinubu bai damu da matsalar tsaro da ke faruwa a Arewa maso gabashin Najeriya ba da sauran arewacin Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje jiya ya shiga ganawar sirri da wasu gwamnonin APC a Abuja. Jama'a na zanga-zanga a Majalisar Dokokin Tarayya kan kisan masu maulidi a Kaduna. 'Yan bindiga sun farmaki sakataren kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kogi. Sanata Barau Jibrin ya yi ta'aziyyar mutanen da suka mutu a harin bama-baman soji a Kaduna. Makonni kaɗan kafin barin kujerar mulki, Gwamna Yahaya Bello ya ƙirƙiri wata sabuwar ma'aikata. A duk faɗin Najeriya ana ganin cewa babu ɗiya mace mai ƙarfin faɗa a ji a yau irin Dr. Ngozi Okonjo-Iweala. Wata matashiyar budurwa ta miƙa kokanta gaban shahararren mawaƙin Najeriya. Rayuwa ta sauya yayin da Isfetan 'yan sanda ya koma bara da kuma gararan a kan titi. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na da wasu mutane sun hura wuta kan Nyesom Wike, inda suka bayyana cewa ana zargin babban ministan harkokin Abuja da kawo sunayen wasu tsare-tsare da kuma ƙwace filayen mutane babu gaira babu dalili a faɗin Abuja, inda suka bayyana cewa ya kamata ya san cewa wannan mutanen da suke tare a wannan wurare da yake ƙwacewa tintini tun kafin ma ya san shi zai riƙe wannan matsayi, iyaye da kakanni sun zauna a wannan wuri. An bayyana cewa jama'a dama suna ganin tun farkon naɗa Nyesom Wike ɗin a matsayin ministan Abuja ba yi adalci ba, inda suka bayyana cewa Abuja garin Hausawa ne, sannan dukkan ministan da ya kamata a naɗa wanda ya fito daga yankin Abuja ya kamata ya kasance Bahaushe ne, inda Nyesom Wike ya fara daga fatattakan masu harkan kabu-kabu, nan ma inda aka tofa tsokaci da albarkacin baki ganin cewa yawancin masu kabu-kabun Hausawa ne, sannan wasu da suke sayar da gidajensu su biya bukatunsu, sannan kuma su taimaka wa al'umma da sauransu, inda ya ce za a dakatar da wannan. Daga bisani ya ƙara rushe gidaje babu gaira babu dalili, inda ake ganin cewa hakan tamkar gurgunta tattalin arzikin Najeriya ne, ba wani gyara ko kuma tsare-tsare ba. Sai dai jama'a dama na nuna alhininsu da kuma tofa albarkacin bakinsu ganin yadda kullum abin ke ƙara tsamari a yankin Abuja, inda Nyesom Wike a kwana-kwanan nan ya ƙwace filayen wasu mutane, inda ake ganin wannan ƙwace filayen yana da nasaba da rashin jituwa da suke da shi tsakanin mamallakin wannan fili. Abdullahi Umar Ganduje jiya ya shiga ganawar sirri da wasu gwamnonin APC a Abuja. Ganawar ta sirri ta kuma samu halartar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa, inda aka bayyana cewa ya kamata APC ta mamaye ko'ina a faɗin Najeriya a shekara ta 2027. Ganduje ya ƙara umartar jama'a da dama ganin cewa an nuna goyon baya 100% wajen ganin jam'iyyar ta zama ita ce jam'iyyar hamayya a faɗin Afirka baki ɗaya, wanda ya kamata a ce ko da a ce sunan da yake tasiri a manta da wani maganar PDP. Sai dai wasu jama'an na nuna cewa a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 al'ummar Najeriya za su iya yin bore a jam'iyyar APC ganin cewa sun leƙa sun ga babu abin da ta aiwatar na cigaba a faɗin Najeriya. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce Tinubu bai damu da matsalar tsaron da ke faruwa a arewa maso arewacin Najeriya ba.
Ƙungiyar ta yi wa shugaban ƙasar Najeriya wankin babban bargo akan harin bam da ya kashe mutane a Kaduna. Haka zalika ta gindaya wa shugaban ƙasar wasu sharuɗa a buƙatar ta na yin bincike kan yadda aka kashe al'umma a jihar Kaduna babu gaira babu dalili. Ƙungiyar ta ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya zage dantse ganin cewa an ƙwaƙulo wanda ya aikata wannan aika-aika na harba bama-bamai a kan al'umma babu gaira babu dalili. Sai dai jama'a da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda abin kullum yake ƙara tsami a arewacin Najeriya. Sun ce gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba ta mai da hankali a kai ba. Allah ya karɓi rayuwar ran yarinyar nan Asma'u Sani da ta sha fama da jinya a Kano. Marigayiyar ta sha fama da jinya wanda hakan ya jawo hankalin gwamna Abba Kabir na Kano. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen fitar da ita Indiya don yi mata tiyata, inda aka bayyana cewa gwamna Abba Kabir ɗin ya damu ya kaɗi ganin yadda yake son yarinyar ta samu sauƙi, sai dai kash rai ya yi halinsa inda ta riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ce Allah ya jiƙanta. Ana zanga-zanga a majalisar dokokin tarayya kan kisan masu maulidi a Kaduna. Masu zanga-zangar sun nemi a yi wa waɗanda harin ya ritsa da su adalci. Sun yi kira ga ministan tsaro Badaru da ya tashi tsaye kan aikinsa ya kawo ƙarshen wannan abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Sun ƙara da cewa a kodayaushe akan kisan gilla kan al'ummar arewa babu gaira babu dalili, amma sai ka ji gwamnatin tarayya ta yi shiru, inda suka bayyana cewa wannan ba za su bari ba, suna so abuwa kowa kadunsa. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar yau a jiya Laraba. Kakakin 'yan sanda ya bayyana muhimman takardun da maharan suka sace a hannunsa, inda jama'a da dama dai ke ganin wannan tamkar wani shiri ne da aka yi maƙarƙashiya wajen ganin cewa an dagula lamarin shari'ar. An kuma ƙara da cewa ya kamata 'yan Najeriya fa sun san abin da suke yi, bai kamata ana ɗaukar 'yan Najeriya kullum a matsayin marasa hankali ba. Sanata Barau Jibrin ya yi ta'aziyyar mutanen da suka mutu a harin bama-baman soji a Kaduna. Mataimakin shugaban majalisar dattawan ya buƙaci a gaggauta gudanar da bincike kan lamarin, ya kuma yi addu'ar Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu, ya bai wa iyalansu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa an musu adalci, inda ya ƙara da cewa insha Allahu za a yi bincike kuma za a yi shari'a bisa adalci. Makonni kaɗan kafin barin kujerar mulki, Gwamna Yahaya Bello ya ƙirƙiri ma'aikata. Gwamnan dai ya ƙirƙiri ma'aikatar ce don rage wa jama'ar jihar raɗaɗin talauci. Wannan na zuwa ne bayan gudanar da zaɓen jihar Kogi a watan Nuwamba, inda jama'a da dama ke alaƙanta hakan da borin kunya. Sun ƙara da cewa dai babu wannan ba wani abin a zo a gani ba. Rayuwa ta sauya wani tsohon sufeton 'yan sanda bayan shekara 5 da ritaya. A yanzu sai ya yi bara yake iya samun abin da zai ci da kuma ciyar da iyalinsa, inda mutane ke alaƙanta hakan da wasu abubuwan da ke faruwa a faɗin Najeriya, inda wasu suka ce dukkan wani ma'aikacin gwamnati da yana ritaya a Najeriya in ba ya riƙe wani madafun iko ba ne, musamman ma na siyasa, to yakan ƙarewa ne a cikin talauci. Wasu ƙungiyoyin Arewa sun tofa albarkacin bakinsu kan ƙararrakin zaɓen Kano, Zamfara da Filato. Sun nemi kotun ƙoli ta soke hukuncin tsige Abba Kabir Lawal da kuma gwamnan jihar Filato. A cewar su, hakan na da nasaba ne da ƙoƙarin kawo ci gaba da ganin cewa an yi adalci a faɗin Najeriya. Sai da al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin cewa duk shari'ar da ake a faɗin Najeriya babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Zuwa ƙarshen Disamba, idan an yi ƙoƙari za a kammala aikin da ake yi na gyara matatun man fetur ɗin Najeriya. Za a yi gwajin dukkanin kaya da na'urori a ga yadda za su yi aiki, daga nan kuma sai a haɗa komai tare. Gwajin dai.